ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da yau 14 ga watan Sha'ban, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 13 ga watan biyu miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci Masjidin Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, wadda aka fi saninsa da Umdatul Ahkam, wadda in mai sauraro bai manta ba muna nan a cikin Kitabut Tahara, kuma yau za mu tashi kan darasinmu na 14 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Za mu tashi kan namban hadisi na 8 a cikin wannan littafi da muka faro daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Kuma yau za mu tashi kan hadisin Usmanu dan Affan, wanda hadisin da ke da alaka ga game da abin da ya shafi koyar da alola, yaya ake alola da sauransu. Kuma za mu yi amfani da hadisin wajen mu yi alolan a aikace don ya zama mai kamar yadda shi Usmanu dan Affan da aka tambaye shi game da alola bai karantar da ita a karance ba, sai aikin a aikace, don me? Don ya zama mutane su ga yadda ake yi a aikace. Shi yasa da yawa kurakuran da muke samu mu a nan ibadunmu da yawa ana koyar da shi ne a karance, ba a koyar da shi a aikace. Za ga mutum ya iya sallah, ya iya karatun, ya iya sallah a aikace da komai zai iya faɗa ma komai da komai abin da ake yi, amma in zai a karance, amma in zai aikin a aikace ba zai mai kurakurai da yi da yawa. Alola zai iya gaya ma mustahabbin alola, sunnonin alola, wajiban alola, duka zai iya faɗan wannan, amma me bai san alolan a aikace ba. Al'asulu shine me ya san alolan a aikace ya fi masa ya san wajibanta da sunnoninta farko tukuna, daga baya zai zo ya san wa'annan, bai da matsala. Shine to ina ga za mu yi kamar yadda shi ma yayi, za mu yi aikace insha Allah, saboda ne dan ya zama mun isar da saƙon, ya zama mu ma mu amfana da abubuwan da yake ciki da sauransu. Malai wa anhu maula Usman bin Affan radiyallahu anhu annahu ra'a Usman radiyallahu anhu da'a bi wudu'in fa afraga ala yadayhi min ina'ihi فغسلهما ثلاث مرات, ثم أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمدمد واستنشق واستنشر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا. وفي رواية غسل يديه اليمنى ثم غسل يديه اليسرى ثم مسح برأسه ثم غسل كل رجلين ثلاثا. وفي رواية إلى الكعبين. وفي رواية غسل الرجلين اليمنى ثم اليسرى. ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوء هذا. وقال: من تودأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتان لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. وللمسلم في رواية قال ابن شهاب: وكان علماؤنا يقولون هذا وضوء أسبغ ما يتودأ به أحد للصلاة. وفي رواية: من تودأ مثل وضوء هذا ثم أتى المسجد. وللبخاري: فركع ركعتان ثم جلس. وللمسلم في رواية: لا ينزهه إلا الصلاة. ولهما: غفر له ما تقدم من ذنبه. وللبخاري قال: وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تتغير. وللمسلم في رواية: من تودأ هكذا غفر له ما تقدم من ذنبه. وكان الصلاة ومشيه إلى الصلاة نافلة. وفي رواية: فلما تودع عثمان قال: ألا أحدثكم حديثا لولا آية ما حدثتكموه؟ سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يتودأ رجل فيحسن الوضوء ويصلي صلاة. وللمسلم في رواية: المكتوبة إلا غفر له ما بينه وبين صلاته حتى يصليها. قال عروة: الآية إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات. وللمسلم في رواية: من توضأ للصلاة فأسبغ الوضوء ثم مشى إلى الصلاة المكتوبة فصلاها مع الناس أو مع الجماعة أو في المسجد غفر له ذنبه. وفي رواية: ما من امرئ مسلم يتحضره الصلاة المكتوبة فيحسن الوضوء وخشوعهن وركوعهن وخشوعه وركوعه إلا كانت كفارة لما قبله من الذنب ما لن يأتي كبيرة وذلك الدهر كله. Wannan shine hanyoyin hadisin duka, amma asali a cikin Umdatul Ahkam ruwaya ɗaya ya kawo. To fa'idan wannan littafin da muke amfani da shi kenan, zai kawo mana hanyoyin hadisin daban-daban dan me? Dan mu samu fa'idodin da yake cikin wasu maganganu da manzon Allah ya ruka su tabbata a gare shi Uthman ya faɗa, ya ce ya ga manzon Allah yayi. To wannan hadisi na Humra Maula Usmanu dan Affan. Humra cikin bayi ne da aka ba bawan Usmanu dan Affan, da shi da Ibn Sirin an same su a cikin wani ɗaki a wani gida suna karanta littattafan Hebru, littattafan Yahudanci da Nasaranci da ya wuce baya. Aka same su a nan da aka ci yaƙi garinsu. Saboda aka yi aka kamo su, aka zo da su garin Madina. Daga nan kuma suka zama musulmai, suka koma manya-manyan malaman da ana jinsu a duniya. Ibn Sirin gidansa akwai ɗalibai da yawa wanda suke karantarwa, malaman hadisi ne manya-manya, har da mata a ciki, har da Hafsatu binti Sirin. Haka kuma shi ma Humra yana ga cikin wanda suke manya-manyan malaman hadisi a cikin marawaita hadisin manzon Allah. Yake cewa ya ga Uthmanu dan Affan, yaddan Allah su tabbata a gare shi, ya sa an kawo masa abin alola, sai ya karkata abin alolan, fa afraga ala yadayhi min ina, sai ya karkata ƙwaryan haka, ya mai ya wanke hannunsa so uku. Fa gasalahuma salasa barratin, ya wanke so uku. Summa adakala yaminahu fil wudu, sai ya shigar da hannunsa cikin wannan abin alola, saboda dama ƙwarya yake ba buta bace. Sai ya shigar da hannunsa ciki, sai ya ɗebo ruwa ya wanke fi'ime, ya kurkura bakinsa, ya sheƙa ruwa, wanda za mu zo mu yi aikin aikace duka insha Allah. Ya kurkura bakinsa, ya sheƙa ruwa, ya face, sannan ya wanke fiskansa sau uku, sannan ya wanke hannayensa zuwa wuyan hannunsa sau uku. A wani ruwaya aka ce ya fara wanke hannun dama, sannan ya wanke hannun hagun ɗinsa, sannan sai ya yi shafan kai. Bayan ya yi shafan kai, sannan kuma ya zo ya wanke ɗayan ƙafafuwarsa sau uku uku. Sannan na uku nan na ƙafafuwa ya fara wanke hannun dama, a wani ruwa ya fara wanke kafar dama tukunne ya wanke kafan hagu. Sannan sai bayan ya wanke ya gama, ba ya gama alola ba, sai ce na haka na ga manzon Allah barka su tabbata a gare shi ya yi alola irin wannan alola tare da ku gana yin nan. Wanda ya alola irin wannan alola din, sannan ya je yayi sallah raka'a guda biyu, ba abin da yake kawowa kokonto a cikin ransa ko wani abu. Manzon Allah ce me? Allah ya gafarta masa zunubansa abin da ya wuce na baya. A ruwayan Muslim, Ibn Shihab az-Zuhri yake cewa malaman mu sun kasance suna cewa wannan alola ita ce mafi cikan alola da manzon Allah ya koyar, mafi kyau alola da abin da ya cika. Shi yasa hadisai sun zo cikin Turmuzi, an tambayi su Imam Ahmad da sauransu, shin wanda zai alola yayi sama da uku uku fa? Yace wannan ya saba, wannan fitina ce kawai. Ba a son mutum ya alola sama da uku uku, ko yayi ɗaɗɗaya, ko yayi bibbiyu, ko yayi uku uku, amma mafi cikan alola shine mutum yayi so uku uku shine. Sannan ya zo ruwayan Muslim ya ce haka malamanmu suke gaya mana in mutum zai yi alola. A wani ruwaya manzo Allah ya burka su tabbata gare shi, Usman Affan yake cewa me wanda ya alola irin wannan alola ta ɗin nan ya je masallaci. A ruwayan Bukhari yayi raka'a guda biyu kamun ya zanna. Ruwayan Muslim kuma ya ce wanda ya alola irin wannan alolan ya zo ba abin da ya fito da shi daga gidansa face sai wannan sallar kadai. To in dai wannan ne, to lalle face Allah ya gafarta masa zunubansa. Ruwayan Bukhari da Muslim. Imam al-Bukhari wani ruwaya yake cewa me la tataghayyar, ai me bai canja ba daga inda yake zanne, na ɗaya. Na biyu kuma alolarsa bata karye ba. Ruwayan Imam Muslim manzo Allah yake cewa wanda ya alola irin wannan alolan, lalle zunubansa za su zube, tahowansa zuwa masallaci da tafiyarsa da zuwansa masallaci duka nafila yake ciki. Yasa wasu ke ganin in ka taho daga gida ka zo masallaci ba ka tsayawa taɗi da sauransu, saboda me? Kana cikin sallah ne. Amma suna ganin ba matsala, amma dai kana cikin sallar, saboda me? Ai mai dawafi ya halatta yi magana, kuma ita ma sallah ne, in babu alola fa dole a sake ta. To sai suka ce to irin wannan gwargwadon tahowar da zaka yi, gwargwadon dawafin da kake yi ne.
To kana samun lada tahowa da zaka yi daga gidanka. A wani ruwaya manzo Allah Usman dan Affan yake cewa me, shin da ba dan wani aya, wata aya ba, da ban gaya muku wannan hadisi da na ji manzon Allah ya faɗa ba. Manzo Allah yana cewa ba wani mutum la yatawadda'u ar-rajulu fa yuhsinu al-wudu, ba wani wanda zai alola ya kyautata alolarsa, wa yusalli salatan, ya je yayi sallah, a ruwayan Imam Muslim wadda take na wajibi, illa face gufira lahu ma bainahu wa baina salatihi hatta yusalliha. Tsakanin sallarsa da na mangariba yanzu zuwa isha'i, to abin da yayi wannan ɗin nan zuwa tsakani, to face Allah ya gafarta masa zanuban shi wanda yake tsakani. Manzo Allah mai illa ghufira lahu ma bainahu wa bain salatihi hatta yusalliha. Qala Urwa bin Zubair, Urwa ibn Zubair ce al-aya, wannan ayan da ake magana, faɗin Allah da yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, ai wa'anda suke ɓoye abubuwan da Allah ya saukar na ilimi, na bayani na ilimi da sauransu. Sai ya ce ma a akwai abin da ya halatta a bayyana shi, akwai abin da bai halatta a bayyana ba. To wannan ba ilimi ba ne. Sai a ce amma me, wa iyyaka wa ifsha'is sirri ila ghairi ahliha, wai ana hana ka kar ka faɗi sirri na dariƙa, kar ka faɗi sirrorinta sai ga wanda yake ɗan dariƙa na gaske. Akwai sirrorin da ba za a faɗa ma ba. Shi yasa wani abin da zai ba ku mamaki, a cikin akwai littattafai, cikin littattafan Sheikh Ibrahim ya sai ke cewa manzo Allah ai bai yi sallah ba, bai yi aikin haji ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba. Suka ce duk manzo Allah bai yi wannan ba. Abin da ya faɗa kenan. Wannan fitina ce babba, Allah ya rufa mana asiri. A ruwayin Imam Muslim manzo Allah ce wanda ya alola irin wannan alola, ya kyautata alolarsa, ya taho zuwa ga masallaci yin sallah ta wajibi, yayi sallah tare da mutane ba tare da ya me sallama aljama'a a cikin masallaci ne ko kuma me bai samu wani abin da yake falala. In ka taho daga gidanka ka zo masallaci za ka yi sallah, sai ka zo ka samu an yi sallah, to in kai sallar kai ɗaya ma Allah zai baka ladan kaman kai da jama'a ne, saboda ka saba zuwa kullum, to za ka samu wannan ladan. Manzo Allah ya ce face Allah ya gafarta masa zunubansa da yake yayi. A ruwayin Imam Muslim wani ruwa ya ce babu wani wanda lokaci, babu wani mutum musulmi lokacin sallah zai bijiro yayi alola ya kyautata cikin alolan da kuma nutsuwa, ya cika nutsuwa a sallan da ruku'u, illa face ta kaffaratul lima qablahu, face ta zama kaffara ne masallarsa da ya wuce baya. Malan ya ati kaba'ir, muddin bai yi kaba'ir ba. Wa zalika ad-dahr kulluhu, haka duk shekara yake tafiya. Kullum in kai azhar, asuba in kai kamun zuwa azhar, duk abin da kai in ka zo kai azhar Allah zai gafarta ma zunubanka in dai baka yi kabira ba. Haka tsakanin azhar da al'asar, wai duk dai Allah yana so dan ya gafarta mana ne, ba Allah yana so ya mana azaba ba ne. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ya ce ba abin da zai muku azaba in kun yi imani, kun gode mun, kun yi imani. To wannan na gwada mana falalan yin alola da inda abin da yake da alaka da ita. So yanzu inda muka ji wannan hadisan haka suke, to akwai sharhi da yawa da malamai suka yi magana akan wannan hadisin. Yanzu inda muka yi magana za mu je mu yi alolar a aikace, in muka yi sai mu dawo mu ji sharhin duk wa'annan mustahabbai da sabanin da malamai suka yi wajen shafan kai da wanke hannu da wanke sauran abubuwan da ke da alaka. To duka ba yanzu za mu ji su ba, sai mu jinkirta su. In mun yi alolan a aikace sai mu dawo kuma me, sai mu zo mu ci gaba da abin da ya shafi me, jin maganganun malamai sharhin hadisin, abin da ke da alaka kamar yadda muka saba da sauransu. Za mu fita, ina ga bakin barandan nan ne. Na'am. A za mu ɗauki wayoyin duka.
Bayan ka gama bayan kujera.
Eh? A to ai za mu yi amfani da ruwa misali. Za mu yi amfani da ruwa. Ka gane? Mu je. Ka mana eh, za mu ɗauki wannan.
An kawo ruwa Abuja?
Eh, an kawo ruwan. Za mu yi amfani da wajen da yake da ɗan haske ne. Yau wato. Eh, sai ku da a iya juya wayar. Eh, a.
Haka ne, da fuskan shi ne.
Eh, sa haka ne wai yake. A kar ka damu, za mu ga ya za a yi. Sai dai za mu ji kanan kuma. Eh, hasken ya yi, to sai dai kuma ba wannan wayar ba a gani na sosai duka har ƙasa. Ɗan yi baya da ita kaɗan.
Yawwa, ina ganin ya dan sake sun koyar da ita kaɗan. Yawwa, to shikenan, ina ga yayi. Ina ganin yayi ba? Haka ana ganin komi? Yawwa, to so yanzu kamar inda haka za mu yi. Yanzu kun ga hadisin da muka karanta yanzu. Hadisin da muka karanta yanzu a farko ai kun ga bai ce bismillah ba. To so akwai maganganun malamai da yawa game da abin da ya shafi bismillah a alula. Amma dai Imam Ahmad ya ce babu hadisin da ya inganta cewa manzo Allah ce an ce bismillah, wajibi ne a ce bismillah. Saboda haka in mutum ya ce bismillah, in bai yi bismillah ba ma dai alolarsa ta yi. Duk wanda in ya yi bismillah ta yi, in bai yi bismillah ba ma alolarsa ta yi. Bai da matsalar cewa dole sai ya yi bismillah. Sannan inda muka ji hadisin manzo Allah Usman ya ce an kawo masa abin alola, to yanzu ga buta an kawo. To na farko mutum zai wanke hannunsa sau uku, zai wanke yana cudawa haka. Kun ga mun cuɗa yatsun haka, mun yi ɗaya kenan. Wannan na biyu, na uku. Sannan sai mu je abin da ya shafi kurkuren baki. Sannan ɗaya kenan, biyu kenan, uku kenan. Yanzu na yi uku. To sannan wanke fiska fa ba da hannu ɗaya za a wanke ba, kuma ba za a wanke kai har nan har kan gashi ba, za mu wanke iya nan ne misali. Akwai haka. Yanzu kaga mun yi uku kenan. Sai kuma wannan hannu za a wanke, zai zo har nan, iya gwiwan hannu za a wanke shi. Sannan zai shiga har nan, mutum zai wuce har nan ne, ba zai tsaya iya nan ba. A wankewa na biyu zai wuce da shi, saboda kada in ya tsaya iya nan kuma to akwai wani abin da ya rage kenan a nan. Yanzu mun wanke sau uku wannan, sai wannan ma sau uku haka. To sai shafan kai. Hadisi za mu zo mu karanta a gaba inda yake da bambanci guda biyu. To shafan kai za a fara ne daga nan farkon inda gashi ya fito, in an je da shi ƙarshe aka dawo shi kenan. Wannan ruwan za a sake taɓa kunne haka, ai haka da shi. So akwai hadisin da ya zo a gaba da za mu zo mu karanta cewan shi ya zo an fara daga nan ne, ya zo da shi gaba sai mai da shi baya. Duk wanda mutum ya yi ba matsala komi a cikin alolarsa ta yi. Akwai wanda kuma suna ganin wannan hadisin ba haka ba ne, ana nufin dai kawai ya fara daga nan ne zai zuwa ƙarshe ya dawo baya. Sai kuma wanke kafa, ba zuba ruwan mutum zai ta yi ba, zai zuba ruwa haka. To ka gani za a tsefe yatsun, kun ga ɗaya kenan. Yanzu mun yi biyu haka, uku kenan. Ba mutum zai ta zuba ruwan ba ne shine. To wannan ma haka, a tsefe yatsun, biyu, uku, shikenan. Sai abin da ya shafi alola, in an gama babu ɗaga yatsa a cikin alola, babu ɗaga yatsa da ake yi. Kawai mutum zai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Babu cewa kuma subhanaka allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ma babu shi a cikin alola. Iya wannan addu'a dai ita ce kadai manzo Allah yake yi, abin da ya tabbata a ciki. Shikenan yanzu babu kallon sama da mutum zai yi haka, ko kuma ya daga idonsa sama, duk wannan babu shi a ciki. Duk bai da alaka da alola, bai da alaka kwata-kwata da alola. Yanzu shikenan mun gama yadda ake alolan a karanci.
Ga masu gemu da duhu.
Za su tsefe gemun gwargwado inda ruwa ya taba, shikenan, ba dole sai ruwan ya shiga asalin cikin gemun sosai ba.
Ba za su irin na su.
A'a, ba yi haka ba dole. Yawa shine. Amin. Zan gyara su. To kamar yadda kuka gani haka muka je inda muka yi alolan nan a aikace. So haka Usman dan Affan ya faɗa cewan shi da aka zo aka tambaye shi akan alola, to abin da yake kenan. Kuma yanzu kaga inda muka je muka yi a aikace, ba mu da ƙalubalen cewan wani mun faɗi wajibi ko abin da ya shafi me Mustahabbi ko kuma sunnoni, duk ban faɗi wannan ba. Saboda me yasa? Saboda shi ma kaga a cikin hadisin bai tsaya bayanin wannan abubuwan ba. Daga baya ne malaman fiqh suka zo suka me suka fito da wayannan istilahat nasu, wannan wajibi ne, wannan sunna ne, wannan mustahabbi ne, wannan me mandubi ne. Amma ba istilahi ne da za a kore musu ba. Amma abin da muke so a gane cewa wadda bai san alola a karance ba amma ya iya ta aikace, bai da matsalar komi, bai da matsalar komi. In dai ya iya ta a aikace, to ba dole sai an tuhume shi sai ya santa a karance ba. Abinda ake buƙata dama mene? Ya iya ta a aikace. To wadda kuma ya iya ta a karance bai iya ta a aikace ba, to kaga shi yana da ƙalubale. Kalubalensa yana da bukatuwa dole ya koma ya je ya koyi aikin a aikace. Shine abin da ake faɗa. So yanzu kaga sai mu koma mu ji me malamai suka faɗa game da abin da ya shafi wannan hadisin da sharhin da ke da alaka da shi. Yanzu kun ga duk hadisan da za mu karanta a nan gaba, hadisai wajen guda nawa, duk za su yi magana ne akan alola kuma da siffan alolar manzon Allah. Na farko shine kawo shi game da abin da ya shafi yin alola sau uku uku. Na biyu kuma zai kawo shi game da abin da ya shafi alola sau biyu biyu. Kuma inda muka manta, ya halatta in ka zo wanke hannu ka wanke sau biyu, in ka je fiska ka wanke sau uku, in ka zo in ka ga dama kuma za ka iya wanke hannu sau ɗaya, kurkuren baki sau ɗaya da sheƙa ruwa, wanke fiska ma sau ɗaya. Duk wannan ya halatta kai. To amma abin da muka manta shine abin da ya shafi shin ai kaga anan ma yayi maganin shafan kai. Shafan kai sau ɗaya ake yi, shi ma babu ciwo me sau biyu ko sama da haka. To duka abin da yake tafiya a aikace kenan. To sai mu ji sharhin da malamai suka faɗa akan wannan hadisin da abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu.
Shi ne sukan bayi.
Na manta ne da muka tafi. Mun fita mun dawo, mun fita mun dawo ne shi yasa. To shine abin da yake tafiya haka. Sai mu ji cewa malamai sun yi maganganu a game da abin da ya shafi wannan hadisin, kuma malam ya yi siyaki da ya kawo wannan hadisin, ya kawo shi saboda ku gane cewa inda ya kawo babubukan a jere, ya kawo abin da ke da alaka da ruwa da sauran abin da ke da alaka da kuma wannan abin da ya shafi hadisi. Yanzu duk damuwar da duk wani masail da ke ciki.
Malam, ka yi magana akan cewa idan mutum ya iya sha'ani abin da ya shafi alwala practical, babu damuwa.
Ba dole ya san a karance ba. Shine kawai magana ya kare, ba dole bane.
Kuma kamar yadda ita alwalan take, haka sallah ma yake, haka ko da janaba.
Duka Duka har dukkan su, duk wani ibada in mutum ya iya shi a aikace, to ba dole sai me sai ya karanta shi karance a gaba gabansa duka ba. Shine abin da muke magana. Akwai abin da zai zama wajibi ka san shi, akwai abin da kuma bai ba zai zama wajibi ka san shi ba. Shine abin da ake magana akai. Malik ya ce faqad zakara al-musannif rahimahullahu ta'ala hadith Usman bin Affan radiyallahu anhu wa arda, wa hadha al-hadith al-itanna bihi al-ulama wal a'immatu listi'maluhu ala sifati al-wudu' an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala atammi al-wajhi wa akmaluha, ولذلك يعتبر هذا الحديث مشتملة على صفة الكمال. وذكر المصنف رحمه الله تعالى في كتاب الطهارة بعد انتهائه من الأحاديث التي بينت حكم الماء الذي يتطهر به. Malamai sun yi, malam ya kawo wannan hadisi saboda me? Dan ya kawo abubuwan da ke da alaka na siffan alolar manzon Allah burka su tabbata a gare shi wajen cika da kamala da take da shi a cikakkiyanta. Saboda haka malamai suke cewa wannan hadisi ya tattara siffa na alolan manzon Allah a dunkule duka, siffa mafiya kyau, mafi kyau a cikinta. Sannan kuma wannan hadisi na Uthmanu dan Affan yana daga cikin abubuwan da malamai suka yi maganganu suke kawo shi a cikin kitabut tahara. Kuma malam ya kawo shi cikin kitabut tahara ne bayan ya gama magana akan hukuncin ruwa. Bayan an gama magana akan hukuncin ruwa, me ake buƙata? Sai aiki da ruwa. To ruwan ya riga an samu tsarkinsa da komi, to me ake buƙata yanzu? Sai aikin da dama ake bukatan ya zama mai tsarkin ayi aiki da shi. To saboda haka malam ya kawo shi anan saboda ke gwada ma masadin abin da yake da alaka na fiqihu ne malamin da ya rubuta wannan littafin. Malam ya ce wa hadha tartibu yadullu ala fiqhi al-imam. Wannan tartibin yana gwada tabbacin malam masanin fiqihu ne akan abin da yake da alaka da shi. Wa diqqatihi fi sard al-ahadith, da kuma gwada da dukka da yake da shi, kyakkyawan iya sanin inda zai jera hadisai, abin da yake da alaka da shi a cikin littafinsa. Wa wajhu zalika anna al-mutatahhir yas'alu awwala ma yas'alu anil ma. Wanda zai tsarki farko me zai fara nema? Shine ruwa.
To in ya gama fa, sai abin da ya shafi me tsarkin kuma da zai yi amfani da shi na ruwan da sauransu. ولذلك يعتبر هذا الحديث صفة للطهارة الصغرى والطهارة الكبرى. Saboda aka ce wannan hadisin yana da alaka na suffa na tsarki ƙarami da kuma tsarki babba. Shine abin da ya shafi wankan janaba da kuma alola. Alola shine tsarki ƙarami, a wankan janaba kuma shine gaba da sauransu. Saboda me? Wa huwa al-ghusl min al-janaba. Sanadhkuruhu lahu sayadhkuru al-musannif rahimahullahu ta'ala ahadith al-ummahat al-mu'minin radwanullahi alaihim ardahu, walakin yaruddu as-su'al. Sai dai wasu za su tambaya su ce, to ya za a yi kuma malam ya kawo alola kuma bai kawo wankan janaba ba tukunna? Saboda ai shi wankan janaba zai iya yiwa mutum yayi sati nawa ma bai yi ba, shi kuma alola fa kullun ne sai an yi shi, kowane lokaci sai an yi shi. To saboda haka ake lissafin cewa ya kawo abin da ya shafi alola tukunna, ya zo ya kawo magana abin da ya shafi yin abin da ya shafi wankan janaba. Wal jawabu anna al bidayatu bil ahadith al wudu wa sifat al wudu an-nabi fihi ta'assiyan bi kitabillahi azza wa jalla. Kuma yayi ne saboda Allah ma cikin Qur'ani ai bai fara kawo wankan janaba ba, alola ya fara kawowa. ذكر الوضوء قبل الغسل الجنابة فقال في آية المائدة: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Kaga Allah ya magana me? Ya ku wanda kuka imani, in kun yi niyya zai da sallah, to ku wanke fiskan ku, ku wanke hannayenku da ku zuwa hannunku zuwa gwiwan hannu, ku yi shafa zuwa kai, kuma ku wanke kafafuwanku. Fa bayyana sifatul wudu'i wa qad dhakara dhalika ala qawlihi wa in kuntum junuban. Bayan an gama magana kan alula fa, sai Allah ce wa in kuntum junuban fatahharu. In kun kasance kuna janaba kuma fa ku yi tsahara. Ashe wannan ɗaharan alolan bata isar ma wannan wankan janaba ba, to dole sai yi wankan janaba. Shine abin da yake da alaka, abin da yasa malam ya kawo kenan. Fa hadha yadullu ala taqdim at-taharati as-sughra ala at-taharati al-kubra. Wannan na tabbatar cewa an fifita me tahara ƙarami tukunna ka kawo tahara mafi girma, shine wankan janaba. Idafatin ila anna al-wudu tamma ta'ammad bihi al-balwa. Saboda ita alola ai ta yaɗu ko ina an santa, dole ne a yi ta. Fa hadha yadullu ala taqdim at-tahara, ya ce ta'ammatu bihi al-balwa. Wal mukallif fi yawmin yatawaddau aksara min marra. Wanda yake wa mai yin alola, mai yin sallah mukallafi, ai shi yakan yi alola sama da so ɗaya a yini, kullun yakan yi alola sama da so ɗaya. Walakinahu qad la yatagassalu illa marratan fil usbu'i lil juma'a. Wani lokaci ba zai iya yin wankan ba ma duk sati guda bai wanka ba, sai juma'a kadai, sai juma'a da yi wanka kawai zai iya yiwa. Fa nazara al-ihmam al-wudu wa hajjatu an-nas ilayhi aksar min al-ghusl min al-janaba. Itanna al-musannif rahimahullahu ta'ala bi taqdimihi. Saboda haka mutane suna da kwadaituwa zuwa ga alula da yawa sama da inda suke da bukatuwa zuwa ga abin da ya shafi wanka. Saboda haka malam sai ya kawo me abin da ya shafi alola tukunne, kawo abin da ya shafi wankan janaba a gaba. Kama huwa sahhat sana'a al-fuqaha, haka kuma malaman fiqh suke yi a cikin ƙananan ƙananan littattafai. Wa hadha al-hadithu hadithu sharif yadullu ala fi sadri wa mutaqaddimi ala fadl ashab an-nabi sallama. Wannan hadisi na gwada falalan sahabban manzon Allah da darajar su da abin da suke mi wa harsuhum ala tablighi sunnati nabi da kwadaituwa zuwa ga isar da sunnar Manzon Allah barka su tabbata gare shi. Hadha al-khulafa'ur rashidin Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Kaga wannan khulafa'ur rashidin Usman dan Affan da abi wudu'in lamma su'ila sa'il an al-wudu. Lokacin da aka tambaye shi game da alola, bai ce a manzon Allah alola so uku uku ba, so uku uku waje kaza waje kaza, a kawai sai yasa a kawo abun alola, yasa aka kawo abun alolan, kawai yayi alolan a aikace. Fa da abi wudu'in wa fi hadha al-fa'idatun, akwai fa'idodi guda biyu a cikin wannan. Harsu sahabatu ridwanullahi ala ta'limul jahil wal jahil haqquhu ala al-alim an yu'allimahu wa an yafhamahu. Kaga kwadaituwan sahabbai da suke da kwadaituwa su koyar da wanda yake bai san ilimi ba, wanda yake jahili, suna kwadaituwa dan su koyar da shi ilimi. Kuma me wajibi ne a wajen malami in an zo an tambaye shi game da ilimi kuma ya faɗa ilimin, ya yi abin da mutane za su fahimta akan ilimin. Wajibi ne ya yi bayani abin da yake da alaƙa na ilimin yadda za a fahimce shi. Wa an yi ti'uhu ma ata Allah, ya ba da gwargwadon ilimin da abin da Allah ya bashi. Walidhalika qala ta'ala, Allah ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Game da ni'imar da Ubangiji ya ma na ilimi da ka sani, to ka sanar. Shine na biyu kuma anna nasu bil haqqi wa bayyinat lahu wa dallahum alayhi. Wajibin me mutane suna da hakkin a musu bayani, A musu abubuwan da ke da alaka da ilimin, a gwada musu a fili. Fa fi zalika lil muta'allim wal muallim fihi khairan kaseera. Wannan na gwada cewa mai koyarwa da malami da mai koyarwa suna da alheri sosai a rayuwarsu. Wa bidhalika tahayyatu sunnah wa yahtadi al-khalqu wa yakunu khairan kaseeran wal fadlu wal mu'in. Kaga me wanda yake raya sunnar Manzon Allah, yake yada ta ko ina, to lalle yana da falala mai girma kuma yana da alheri sosai da zai samu a ranar tashin alkiyama. Shi yasa duk inda zaka je, in kaga wani kuskure ka gyara mutum. In dai kaga haikan zai karɓa, to kana da bukatuwa ka gyara masa. Sai dai in kaga cewa yayi girman kan ya ki karɓa kuma, sai ka rabu da shi. Kai ka gama, ka isar gaban Allah, Allah ba zai tuhume ka ba. Akwai wajen da wajibi ne ka koyar da mutane ko ba a biya ka ba, kuma wajibi ne. Akwai wanda da kuma ba zai zama wajibi ba. Kana ƙauye ne, duka ƙauye ba wanda ya fi ka sanin karatu, to wajibi ne ka koyar da su. Baka isa in ka bar garin suka mutu a jahilci, sai Allah ya tuhume ka akai. Dole sai Allah ya tuhume ka, saboda kana da dama, dan garin ne kai, dan wajen ne da sauransu, kuma kana sane cewa suna da jahilcin abun, sun iya ba su iya ba, to wajibinka ne ka zanna ka koyar da su. Wajibi ne ka koyar da su. Amma in ya zamana kuma sun ma wannan, to kai ma kuma me, dole su ɗauki nauyin abubuwan da yake na rayuwarka na yau da gobe, su tare ba wani abubuwan da za su dinga biyan ka, saboda me? Don ka rage ma rayuwarka abin da kake dogaro da shi. In suka iya, shi kenan, ka riga ka sauƙi. Yasa wanda suke zuwa da'awa sukan ajiye mutum a ƙauye, su ce masa sati 2 za ka yi, amma 30,000 za su baka. Duk abin da za ka ci da komi za a biya, za a baka wannan a nan, amma duk sati 2 in kai za su baka 30,000. Duk sati 2 za su baka 30,000. Wani ma in duk sati za su baka 20,000, saboda dan ka biya bukatu ma iyalanka da abin da yake da alaka da shi. Amma duk sati 2 za ka dawo gida, wani ma ya je ya karɓe ka. In kuma kana ga za ka iya yin wata, ba matsala. Suna wannan duk suna yi. Duk inda ake da'awa ana yin wannan, suna yi. Sannan na biyu, mala yake cewa anna hadha sahabi radiyallahu anhu lan yubayyana sifatul wudu nabi sallallahu bil qawli. Bai yi bayani akan sufan alulan manzo Allah da faɗa ba, wa innama bayyanahu bil fi'li, yayi bayani ne akan aiki kawai dai. Kamar yadda kaga yanzu dama da muka karanta muka ce to mu ma mu yi amfani da sunnar da yayi, sai muka je muka yi alwalan muka dawo. Kama wa hadha kama yaf'alu al ulama, kamar yadda malamai suke yi, manhaju kamalin wa tariqul fadila. Wannan shine abin da malamai suke bi, kuma manhaji ne mai kyau, kuma hanya ce mafi ɗaukaka. Li'anna dalailu bil fi'li qad takunu ablagu min dalail bil qawli, saboda dalili nuni da dalilai a aiki ya fi sama da ƙololuwa sama da yin aiki mai da magana. Koyar da karatu a karance bai kai mafi makura sama da koyar da a karatu mai a aikace ba. Ana karatu da aiki. Sahabbai yasa suke koyan Qur'ani da kuma karatu da aiki da shi. Suna koyan Qur'ani wajen manzo Allah, kuma suna koyan aikin da shi da fassararsa da komai. Wannan na ga cikin abubuwan da suka samu daraja a cikin sahabbai. Saboda me? Mala ce li'anna al-qawlu tahtamilu al-alfas, saboda magana zai iya ɗaukar lafuza daban-daban. Falarubbama law wasafa al-wudu nabi sallama, zai iya yiwa da yawa in kan siffanta alulan manzon Allah bil qawli da magana, rubbama al-qawlu rubbama fahima as-sami min al-kalima ma'ana ma ghayra ma'ana alladhi yaqsidu mutakallim. Zai iya yiwa wanda ya ji an faɗan maganan da ya ji an faɗan zai fahimce shi, amma ba inda ake nufi ba, ba inda ake nufi ba. Zai ji an ce ai an yi kaza, amma wannan maganan da aka faɗan kuma ba haka ne ake nufi ba. Sai je amfani da shi kuma me ba haka ake nufi ba. Amma in a aikace ne fa, shikenan magana ya ƙare. Wani zai zo a koya masa aikin haji a karance duka da komi, sai ya je sai ya sha ma ya ji mamakin cewa me lalle wahalar banza ya sha, da ma bai karatun ba, da zai ji ma da bai karatun ba masa. Shine kawai. Saboda in ya je yana ga aikin kuma aikace, sai ga cewa ai ma wannan ma da ma bai koyi aikin, da ma bai karanta a karance ba. To saboda me? Saboda magana aka gaya masa, magana ya fahimce ta amma ba inda ya kamata ba. Walidhalika yaqulu, malamai suke cewa dalailul fi'li ablagu min dalailil qawli. Suka ce saboda dalilai na koyarwa a aikace yafi sama da dalilai na magana. Fanzur ala harsu ashabin nabi sallama So ka gwada ka game, ka duba ka ga kwadaituwan sahabban manzon Allah. Lan yanqul innal wudu'u amrun ma'rufun. Kaga me bai ce ai alola aiki ne mai kyau ba, aw annal wudu'u shar'an shay'an wadihun la yahtaju ila su'alin. Bai ce a alola ai ba wani matsala ba ne, bai buƙatuwa zuwa ga ai tambaya kai. A'a, bai wannan magana ba, lakinnahu bayyanahu wa allamahu, sai masa bayani kuma me ya koya masa a aikace. Summa kana ta'limuhu wa tafhimuhu bil awdahi tarf, sai koya masa a karance da kuma a aikace, saboda me? A mafi kyan hanya, wa afdalul asbabi, mafi kyan hanyoyin da za a bi me ya koya masa akai. Wa hadha yadullu ala annahu yanbaghi lil alim wa yanbaghi lil talab al ilmi wa yanbaghi lil abi wal idha wajada li abi libnahu aw li ummihi idha wajadtu bainahuma aw sagiran aw tarahu afdalu asbab. Shi yasa mala ya ce wajibi ne malami da ɗaliban ilimi da iyaye, in kaga ƴaƴanka da sauransu wanda kake da dama akan su ba su iya abu, ka koyar da su a aikace alola, ibada da komai ka koya musu a aikace. Duk wani abin da ke da alaka da ibada ka koya musu shi a aikace dan su yi su fahimci abin da ke da alaka, abin da ke ciki da sauransu. Wa in taktaru ahsan at-tariq, ka ɗauki me hanyar da yafi kowanne, li'anna at-tawjiha bi afdal yakunu a'zamu ajran lis-sahabi li sahibihi. Saboda in ka gwada wa mutane aikin a aikace yafi girman lada ma da daka samu da matsayi. Shi kansa wanda ya iya aikin a aikace zai fi samun lada. Kai kanka wanda ka koya masa aikacen za ka fi samun kamisho daga wajensa. Shi ne abin da yake yafi. Kaga manzo Usman dan Affan ce da abi wudu'in bi fatahil huwa al-ma'u alladhi tatawadda'u bi, yasa aka kawo masa ruwan da yake alola da zai alola shi. Fa huwa fi'lul wudu al-ghusl wajhayn wal yadayn wa masu ar-ra's wa ghusl ar-rijlayn. Shine abin da yake shafi me yin alolan wajen wanke hannaye da wanke fiska da kurkura baki da abin da shafi me shafan kai da wanke kafafuwa. Wal wudu'u fil lugha, alola ana me a lugha ana ce mata ma'khuzatun min al-wada'ati, shine a ajiye wani abu. Wa huwa husnul wal jamal, shine kyakkyawan abu da ado. Ai shi alola ado ne, ado ne shi. Li'anna Allah ta'ala yaj'alu wajhahu lil mu'minina musharraqan munayyiran bil wudu. Saboda Allah zai sa fiskan muta ɗan adam mai yin alola mai haske da kyakkyawa. Saboda Allah manzo Allah ce me inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran mu'ajjalina min asar al wudu. Gababuwan da ake alola za su zo ran tashin kiyama suna haske. In mutum yana wutar jahannama komi zai iya konewa jikinsa, amma mai wajajen alola ba za su ƙone ba. Amma wani irin alola? Sai irin alolan da manzo Allah ya koyar. Kun ga ai ba mu yi maganan cewa nawaitul wudu'i, nawaitul ghusl wajhi, nawaitul ghusl yadayn, duka wannan ana da su. Wannan duk littafan kanawa ne wanda suke cutar mutane su halakar da su akan neman kuɗi. Kawai kana neman kuɗi ka zo ka cutar da mutane, ka kawo labaran ƙarya ka zo ka rubuta ko ka dinga sayarwa mutane. A kaga bai dace ba, kuma ka danganta shi da addini. Shi yasa an akwai shari'a wallahi ko in an ga irin wannan kama shi ya kamata yi. Dan kuɗaɗen da yake hannunsa duka a kwaci, duk littattafan a ƙwace a kona su, kuma inda dama a masa bulalu saboda yana halaka al'umma. Manzo Allah ya faɗi haka, bal innama yastanirru bihi alwajha sahibuhu fi dunya qabla al-akhirah. Kai fiskar mai yin alula ma takan tana da haske da annuri a nan duniya kamar ma lahira. Walidhalika tajidu al-musalli mushtaqul wajhi. So daga mai sallah fiskan sana da haske. Tarahu fi wajhi nurun lis-salati wa nurul ibada. Zaga a fiskarsa akwai hasken sallah da hasken ibadan nan da yake da shi. Wali anna adh-dhulumati takunu fil wajhi. Saboda duhu ai yana ganin sa a fiska ne. Bisababi dhanbi, saboda zunubai. Wal wudu'u tariqatul maha wa ghafruha. Kaga alula yana hanya ne mai na goge wannan zunuban da mai haskaka ta fiskan. Hatta inna dhanba tadhhabu ma'a akil qatar min qataratil ma. Kai hatta zunuban fa ruwan da zai diga na ƙarshe a fiskanka in kai alula, wannan ruwan zunubanka da ka kalla na fiskanka ya kare. Abinda ka taba na hannunka na ƙarshe da zai diga na farcenka shi ma ya kare. Abinda ka je na kafarka zai kare. Tun ba baka zo sallah ba aka samu wannan gafara, to ina ga ka zo ka yi sallah kuma. Malai ce kama sabata fil hadisi annabi sallama da abi wudu'in fihi dalilun ala mashru'iyyati al-isti'anati bi ghairi. Wannan yasa an kawo masa abun alula na tabbatar da dalilai cewa me ya halatta ka nemi taimakon wani wajen yin aikin ibada da zaka yi bi ghairi indal wudu.
Fa yasta'inu al-insanu bi adillahi bi kalimatihi, sai ya taimi taimakon wani wajen bautawa Allah da zai yi. Ai bi insanin yuhibbu wa yuhibbu an yaqdimahu, ko wanda yake son sa, wanda yake so masa hidima. Wa kaza wa qad qala wa qad kana zalika fi'l nabi sallama wa fi'l sahabati was salaf salih. Manzo Allah ya kasance na yin wannan, kuma sahabbai ma suna yi, haka ma gabata na kware suna yi. Qawluhu rahimahullahu ta'ala: fa afrigu ala yadayhi min ina'in fa ghasalahuma salasan. Ya karkata wannan abun alolan ya wanke hannayensa so uku. Al faragal faraga diddul mai, wa innama qila afraga li annaka idza sabbat min alwudu min alwa. Kaga me an ce afraga ne saboda me? In ka zuba ruwan a jiki. Fa inna hadha yu'ayyidu ila naqsil wa yu'ayyidu ila kalluhi. Afraga ala yadayhi masana yadayhi jaa fi riwayat al-akra annahu afraga bi shimalihi ala yamin. Ya karkata ne da hannun hagun ya zuba mai hannun damansa. Fa hasala al-ma'u fil yamin, sai ruwan ya taru a hannun dama. Summa dammahu ila ba'dihi wa ghasalahuma ma'a, ya wanke su tare wannan hannun kamar yadda muka yi. Hadha sifatun mufassala li sifatil mujmal huna. Wannan siffa ce wadda take mai a fili, wadda take ta bayyana abin da yake mai abin da yake a dunkule. Kaga ai ya zuba ruwan a dunkule, an ce zuba ruwan, to kuma ya zo ya wanke shi a wanke duka shine mai. Ai ala an yadayhi masna mathalan yadayhi, wal murad bil yadayn huna atraf al asbai, ana nufin cewa iya wajen yatsu ne ya wanke iya wuyan hannunsa na farko tukunna me ya zo. Wa huwa al kaffu, wa summiya al kaffu kaffan li'annahu takallafa bil ashiya. Saboda me an ce ma hannu hannu ne? Saboda me ya an ce masa kaffu ne? Saboda me ya me yana da taklifi da yawa a hannun a kansa. Saboda hannu shi aka sa shine yake da taklifin wanke fiska da kurkura baki da me da tsarki da sauransu duka. So an ce masa alkaffu ne saboda me? Saboda taklifi ala ashiya, saboda an wajabta masa abubuwa da yawa. Ba wai haka ko aka faɗa masa hannu ba kadai. Ka gane komai yana da ma'ana a cikin addinin musulunci. Huwa al-qudratu alladhi yaghsilu fil awwal al-wudu, wanda zai wanke na farko na alula. Wa man warada annabi sallallahu alaihi wasallam min ghasl al-yadayn qabla al-wudu fa hamluhu ala al-yadayn bi ma'ana al-kaff. Kaga mai wanda manzo Allah ya ce ana wanke hannu kamun alulan, to wannan na da alaka da in ba buta bace misali zaka sa hannu a ciki sai ka karkata, amma inda buta ne kaga duka karkata zaka har ka gama alulan ma da sauransu. Kaunuhu alaihi salatu wassalam yabda'u bil ghusl al kaffi لأن الكف هو الوسيلة التي يتوسل بها إلى إيصال الماء لقبل أعضاء الوضوء. Saboda hannu an fara wanke shi saboda me? Shine za a kai wajen da zai jika duk inda ake buƙata ake alula da shi, da hannun ake yi. Alhalul awwal, hali da farko, an takuna mustayqidan min an-nawm. Sannan abin da ya shafi wanke hannu da ake kamun alola, ana yin sa ne a almi inda muka yi bayani a me, a bacci na dare ko na yini ana yin wannan duka ba matsalar komai. Saboda me? Hannunka baka san ina ya zanna ba. In da ka sa a cikin ruwan ake magana, amma ba za ka sa a cikin ruwa ba, wannan ba matsala ba. Suna ganin a ka wanken saboda kai ta'assiyan bin nabi sallallahu alaihi wasallam, kai koyi da manzon Allah, shine abin da yake ciki. Amma na biyu huwa ay an takuna mustaqidan fi sa'iri yawmika. Amma na biyu a ce kana nan a rayi da baka yi bacci ba a duka yininka, amma hannunka ba zai wuce mahali guda uku ba. Na farko, hannun kana da yaƙinin cewa yana da tsarki, to wannan baka da matsala. Na biyu, ko kuma kana da yaƙinin yana da najasa, to dole kaga ka wanke shi. Na uku, ko kuma kana shakka yana da tsarki ko ba tsarki, ko ka taba najasa ko baka taba ba, to kaga nan me duk yana da alaka me wanke shi da zaka yi kamun ka sa a cikin ruwa. Fa amma idza kunta ala yaqin aw yadayka ahiran, in kana da yaqini cewa hannunka mai tsarki ne, ka an tadhkura annaka ghasaltuhuma bil ma, ka tuna cewa ai ka wanke shi da ruwa qabla al wudu, fa hina idhin afdal wa akmal an taktasil qabla an tatawadda. Amma nan shine mai ka wanke shi kamun kai alula shine, li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam kaffahu qabla al wudu wa dawama ala hadha al ghusl. Manzo Allah ya wanke hannunsa kamun alula kuma ya dawwama yana yin wannan. Fadalla ala anna sunnatihi wa istihbabihi, kuma mai gwadawa sunna ce ta manzo Allah kuma ya so ayi, kama qala al ulama, kama inda malamai suka faɗa. Na biyu ma ce an takuna ala yaqinin min anna al yadayn najasun fa yajibu alayka al ghusluhuma qabla al wudu. Kuma kana da yaqinin hannunka akwai najasa, to wajibi ne ka wanke shi kamun kai alolan abin da yake da alaka da shi. Na uku kuma shine me? La tadri hal yadayka tahirun aw laysa bi tahir, yana da tsarki ko bai da tsarki, to wannan ma fahina idin al asl wal yaqin annahu tahiratan, yaqinin ka shine mai tsarki ne. Fa yakunu afdal wa akmal an taghsilu li annabi sallallahu alaihi wasallam dawama ala ghusl al kaffain. Amma dai ka wanke shi ne me? Saboda manzo Allah ya dawo mai yana wanke wannan hannu, ke gwadawa in kai zaka samu lahan.
Qala rahimahullahu ta'ala: summa adakala yadai yaminahu fil wudu fil ina, sai ya shigar da hannunsa cikin abin da ya shafi abun alulan min al yamin, wa huwa al barku wal khair, wa huwa al barakatu wal khair. Hannun daman nan yana da shine mai alheri da kuma abin da yake ciki, wa diddu shimal, kuma bayan hannun hagu. Wa qad faddala Allahu al yaminu ala shimal, Allah mai ya fifita hannun dama akan hannun hagu. Wa kaunu Usman yadkhulu al yamin fil ina lianna as-sunnata fil madmadati wa fi ta'jil al kaff al yumna hamiluhu lil ma. Saboda Usman ya sa hannunsa a cikin ƙwaryen ya ebi ruwa ne, saboda ita ce take ɗiban ruwa wanda za ka yi kurkuren baki. Fataj'alu nisful kaffu lil marmada wa nisful lisani lil istinshaq. Shine mai ɗiba na farko da zaka yi, rabi kurkura baki zaka yi, rabi kuma fa zaka sheƙa ruwa a hancinka. Manzo Allah ya ce ka kai makura wajen sheƙawa muddin ba azumi kake ba. An yaj'al al-ma'u fi kaffi al-yumna li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam ja'alahu ma fil yumna, saboda manzo Allah hannun dama yasa, kama yashhadu bi dhalika al-hadith, kamar da hadisin yake tabbatarwa. Fa akada yaminahu summa qala rahimahullah: tamadbad wastanshaqa wastanshara. Ka sheka ruwa, ka kurkura bakinka, ka faci, ka zubar da ruwan, sannan kuma ka sheka ruwa ka faci. Malamai sun ce a lugar Larabci an ce tamarmada me saboda ka yi taharikin ruwan a cikin bakinka ne. So wanda ya zo a ruwan a bakinsa sai ya kurkure kurkure sai ya haɗiye, shin alolar ta yi? Suka ce alolan bai yi ba, saboda asali dole sai wannan kurkuren bakin bai, asali dole sai ya zubar, dole sai ya kurkure ya zubar. Ba irin alolan yara ba. Alolan yara in mutum ya kurkure bakin sai ya shanye. To mutum ya haka ba so, ko da yana da tsananin ishin ruwa da yake ji, yana tsananin jin ishin ruwa kuma yana da buƙatuwa zuwa ga ruwa, to in ya kurkure ya haɗiye, malamai suke cewa sai dai ya zubar da wani ya haɗiye wani. Saboda ana ganin ai sunnar manzo Allah ce ka kurkura bakin saboda ka tabbatar da nazafar cikin abin da yake bakin kanku. Lianna fihi shay'ain, awwalu ma tahrikul ma, saboda akwai me jijjiga ruwan a bakinka. Wasani ma ilqa'uhuma hadha al-ma wa tarhiha, shine ka zubar da wannan ruwan a bakinka. Wa ala zalika fa innahu idza lan yutriha al-ma la wudu'a, saboda haka in bai tofar da ruwan ba babu alola. Bi kaunihi mutamadmidan ala alwajhi almu'tabar, shi dai ya kurkura baki amma bai zubar da ruwan ba, saboda haka wannan alolar babu ita, ya bar lamba a ciki.
Saboda kurkura.
Kurkurawa da yayi bai zubar da ruwan ba, shine abin da ake duba. Amma kaga Malikiya suka ce me kurkurewa shine me abin da yake, amma sunna me in ka zubar ma ba matsala, amma ka zubar ba matsala. Amma wasu malamai suna ka gani sun ce mai babu. Malai ce wal istinshaqu, al istinshaqu min nashr wa minhu nashaqa juz'un shay, shine mai ka zubar da wani abin da yake ciki, an shaƙe a face shi. Wa hakamahu Abu Hurairata fil awwal bab. Kaga mai hukunci shine mai ka sheƙa ruwa ka face. Al istinsharu yani tarhu al ma'u alladhi adkala fil anfi, fala budda min amrayni. To in ka sheƙa ruwan, to dole akwai al'amura guda biyu a cikin sa. Dole an yada kulal ma'u fil ila al anf, ruwan farko ruwan ya shiga hanci. Wasani an yatrah, nabi kuma ya face shi. Wa kana min hadihi alayhi salatu wassalam, yana daga cikin shirye manzon Allah, an yaja ala yadayhi al-yusra ala al-anfi, ya sa hannunsa na hannun hagu akan hanci, kama ja'a annahu intashara bi basrihi fa yaj'alu yadayhi al-yusra inda ma'izatihi. Saboda me? Hannunsa na hannun hagu shi yake amfani da shi wajen abin da ya shafi kazanta, haka manzon Allah yake yi. Saboda me? Li'annahu yulqa ma tammatuhu wa hadha istinshaqu sunna. Wannan shekaruwan ma sunna ce ta manzon Allah, ya barka su tabbata a gare shi. Saboda manzon Allah ce wa balik fil istinshaqu illa an takuna sa'ima, ka kai makura wajen shekaruwa sai dai in kai kana azumi ne. Qala rahimahullahu ta'ala: summa ghasala wajhahu thalathan, ya wanke fiskansa so uku. Lan yubayyana fi hadha ar-riwayatu min madmadatu wa istinshaqu thalathan. Kaga bai dai bayani akan cewa so uku aka wanke ruwa, aka sheka ruwa a hanci da wanke fiska ba, amma abin da ya zo wani ruwaya ya tabbatar da cewa me ya sheka ruwa so uku ya face, ya mai ya kurkura baki so uku ya face so uku da duka a so ɗaya. Ala sahih ala al-aqwal al-ula min as-sunnati anna Allah azza wa jalla amara bil ghusl wajhi. Sunna ce Allah ya ce me a wanke fiska. Walan ya'muru bil marmada was istinshaq. Suka ce a sunna ce sheka ruwa da facewa da kurkura baki, saboda Allah bai umarni da a yi shi ba a cikin Qur'ani, amma ai manzo Allah yayi aikace. To wannan shine abin da ake dubawa. Dan manzo Allah me an tambaye shi ce tawadda kama amaraka Allah, ya ce kai walula kamar inda Allah ya umarce ka. Faraddahu ila zahir al-aya al-karima, ya mai da shi zahirin aya. Wal ayatu dhakarat wajhi wa lan tadhkuru al-malmada.
Aya ta yi magana akan fiska ne, ba ta yi magana akan kurkuren baki. Wal istinshaqu ba ta yi magana shekarwa ba. Wal wajhu ma tahsil bihi wajhaini, amma fiska yana da alaka da fiska guda biyu. Wal anfu wal fam, hanci da baki duka suna cikin fiska ai. Dakilul lisani, halce ma ya shiga ciki. Ma tahassal bihi wajhi, duka suna da alaka da fiska ai. Qala rahimahullahu ta'ala summa ghasala wajahu. Yabitu al ulama'u rahimahullah bit tuli wal ardu, amma tul al wajhi famin manabit ash-shi'ri sha'ri ila ra'si ila man taha min al lihiya. Shine malamai suka ce to fiska daga ina yake farawa? Sai aka ce to daga nan inda fiskan, inda gashin ka yake fitowa nan farko shine ake wankewa. Zaka wanke iya haka, zaka wanke shi eh iya a har zuwa nan. Yawa, tun daga nan bakin gashin ka zaka wanke duk inda gashi yake, inda ya bari haka zaka wanke shi. Sannan zaka ga wani he wanke har nan, wannan ya saba manzo Allah. Ko kuma gana cudawa sosai, wannan duk bai da alaka da sunnar manzo Allah. Ko kuma ga wani yana sassa ruwa cikin idonsa wai wai kare ballan ba, wannan mai bai da alaka, ba sunnar manzo Allah bace. Ko diddirza idansa, a ni na ga wanda na ganin wanda suke haka, wannan ya saba, ba haka manzo Allah ya koyar ba. To shine min waziq wal manhaj min al-lihiya, da kuma gurgurdan abin da ya shafi gemu mutum, abin da yake da alaka fil yamin kad wallazi yakunu fi yasair, haka kuma wanda yake mai nan gefe da kuma abin da yake da alaka na nan gefe da za a yi. Amma bin nasbi lil ard fa min al uzun, amma malai ce abin da ya shafi gefe fa, abin da ya shafi iya kunne shine abin da yake da alaka da shi. Ba za ka shigar da kunnen ka ciki ba, saboda kunne yana da alaka daban nashi. Akwai alolar da ya zo kuma in ka zo wanke fiska sai ka wanke har da kunnenka, shikenan kuma kame. In ka zo sai ka shafan kai kaɗai, ba za ka wanke fiska ba, za ka yi shafan kunne ba. Ya zo alola sau ɗaɗɗaya kamar yadda za mu zo mu bayani akai, ya zo kuma sau biyu, duka ya zo sau uku uku. Saboda mun yi sau uku ne saboda shine mafi cika da kamala na alola, shine sau uku uku. Malai ce fal aslu bayna ash-sha'ri al-ash'ir al-awwal fardun al-ghusl wa huwa shi'r al-lihya. Gashi gashi biyu ne, ɗayan gashin wajibi ne wanke shi, ɗaya kuma ba wajibi ba ne. Shine mai gemu wajibi ne a wanke, amma kayi fa shi ba wajibi ba ne a wanke shi, shafawa ake. Saboda haka Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, haka kuma manzo Allah ya faɗa. Fal aslu anna hadha al-azm na'ti wal fiqh al-khilaf wa huwa ma asfal ma safalahu ath-thani yaklu wa huwa ma ala wa huwa al-fasil bayna al-masi wa bayna al-maghsil. Kaga mai bambancin wajen wankewa da kuma wanda yake ake shafawa. Na biyu kuma an takuna yasiran bi haisu tara al-bashar min tatihi, ya zama gashin kanka a ya zama mai akwai gemu amma mai bai da yawa, akwai kuma wanda yana da shi da yawa, to zai dan zuba ruwa ne dan cuda shi dan jijjiga shi kenan magana ya kare. Fa idza kana yasiran wa tahara al-bashru min tahtiha fa yajibu alayka ghusl al-lihya. In dan kadan ne ya wajibi ne ka wanke, amma ba mai yawa ne ba za a ce wajibi ne sai ka wanke shi ba, saboda me zai iya zama wani abu ne da zai zama akwai mashakka a cikin sa. Wa takallu lahu sunnatun nabi kuma tsefewan sunna ce ta manzon Allah. A wajhu الوجه هو الفرد الأول الذي أمر الله تعالى بغسله، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. كاغمي شيني ما واجبي ne ka wanke fiskarka saboda Allah ya umarci. ولذلك أجمع العلماء أن الواجب يغسل ويغسل واجب يغسله وجهه يغسله ولا يمسه. Wajibi ne a wanke fiska ba za a shafa shi ba. Wa anna man massahu la yasihhu wudu. Wanda ya zo dai alwala sai ya jika hannunsa kawai sai ya shafa a fiskansa, ya sake jika hannunsa ya shafa a fiskansa, wannan alwalarsa ba ta yi ba, saboda wankewa ake. Wajibi ne sai ya wanke ta. Wa qala rahimahullahu ta'ala summa ghasala yadayhi ila al-mirfaqaini salasan, sai ya wanke hannunsa zuwa wuyan hannunsa so uku. Masalla yadayhi kama marra ma'ana, kamar inda yake ya fara na hannun dama sannan ya hannun hagun ɗinsa, haka yayi wannan abubuwan abin da yake ciki. Malai cewa yartaqi bihi ya'ni yattaqa'a alaihi fi julusi, yana dan zanne ɗin nan zai wanke hannunsa. Amara Allah bi ghasl al-yadaini, Allah ya umarci me wa aydiyakum ila al-marafiqi, Allah ya ce a wanke zuwa me zuwa nan. Wa hadal yadaini min atraf al-asba'ain, haka hatta yatsu dole ne ka wanke da su. Wanda ya zo sai ya tsaya iya wuyan hannunsa, alolarsa bata karasa ba, ya bar lamba a wankewa na biyu, dole sai ya wuce da shi. Wasu ma suna ganin in ya bar tsaya iya nan alolarsa bata yi ba, ya bar babban lamba, to dole ne sai ya wuce har ƙarshe abin da yake ciki. Sannan tsefewa da ake na biyu, wannan ma babu shi. Za ga wani ya wanke na farko ya tsefe hannunsa, Na biyu ma sai in zai wanke nan din haka sai ya tsatsefe yatsun. Wannan baya daga cikin sunnar manzo Allah, baya daga cikin abin da ake ambatowa a ciki. Mala ya ce wa aydiyakum ila almarafiqi, ila ay ila bi ma'ana ma al-arabi tasta'maluhu bi ma'ana al-ala, ka qawlihi min man ansari ila Allah, ay ma Allah, ka qawlihi ta'ala, faɗin Allah, ka qawli nabi sa wa idza kalau ila shayatinihim, ay ma'a shaytani, lokacin da suke tare da ni, irin wannan abin da ke ci. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalihim, ay ma amwalikum, tare da dukiyanku ake nufi a ciki. To duka dai abin da yake da alaka mai shine ka wanke hannunka duka abin da yake ciki, algaya zuwa makora har ƙarshe, ka wanke iyana har zuwa ƙarshen yatsunka, shine abin da ake nufi, abin da yake ciki, abin da yake da alaka da shi. Saboda ai an ce summa atimmu siyama ila al-layl, ai me algaya shine ka kai daren maka kai daren bai yi ba. Imma an takuna min jinsil mubalaga, qawli ta'ala wa aydiyakum ila al-marafiqi, mi ay da hannunku zuwa ga me al-marafiq. Amarahu ila amruhum amwarahum ila amwalikum, ay falmalu jinsun wahidun fayadkhuluhu. Kaga me ai dukiya da aka ce me fala takulu amwalakum ila amwalihim, kaga me ai dukiya da dukiya ɗaya ne, amma me ne wannan mallaka ka ne, wannan ba mallaka ka bace. Sai Allah ya ce kar ku ci tare da dukiyarsu, ka shigar da naka ciki kenan dan ka ci wannan. A'a, to dole kaga ai suna da alaka, sai sun zama abu ɗaya ne suke zama. To shi yasa ka ce to hannun nan ba za ka wanke ba, ka wanke har ƙarshe ba, ba za ka wanke iya nan wuyan hannu ba, dole sai ka shigar da har yatsun hannunka. Shi suka yi faɗan wannan hujjar malamai da suka faɗa kenan. Alaydaini fi mas'alati al-ula ajma'u al-ulama anna al-wudu'u la yasahhu illa bi kasal al-yadaini. Malamai sun yi ijma'i wajibi ne in ba a wanke hannu ba alula bai yi ba. Yajibu alayka ghuslu hadha al-qadar alladhi dhakarnahu. Malai ya ce wajibi ne ka wanke ina iya wayannan abubuwan da ke gurgurun abin da aka faɗa a ɗin nan, min atraf al-usba'i ila marfaqaini, daga ƙarshen yatsu zuwa ga me, zuwa wuyan hannunsa, zuwa wuyan hannu. Wa ala hadha yajibu an-nadhru fihi ma bayna al-usba'ain wa fi ma bayna al-an'ain kasun. Sannan dole ne me a duba tsakanin abin da ya shafi iya wuyan hannu da kuma abin da yake zuwa iya ƙarshen hannu da mutum zai wanke abin da yake ciki. Wa an yukallila baina asba'ihi hatta yatakallalu min wusul al-ma'i ila asba'i, sannan ya tsefe ya mai ya cuda hannun saboda dan ruwan ya zama ya kai har ƙarshe inda ake buƙata. Allati amara Allah bi ghaslihi wa amalahu an-nabi sallama idza tawadda fa absigul wudu'a kallal baina asba'i. Manzo Allah ce in zaka yi alula ka kyautata kuma ka tsefe yatsunka, ala annahu haluhu hala qillatil ma, in amma kana cikin lokacin da babu ruwa sosai fa annal insanu yukallilu hatta yasila al-ma'u ila hadha al-mawdu, sai ya ce to tsefe din saboda me, dan ruwa ya kai inda ake buƙata. Amma inda ruwa da yawa kana zuba zai tafi, baka da matsalar komai a ciki. Li'anna al-ma'muru bi ghaslihi, saboda an umarta a wanke. Fa in kana al-aslu mutafassilan fala takalu min halatayn, imma an yakuna at-tasfihu fal bihaythu tahsil wala yakunu fasluha. In ya zama hannun kuma fa an yanke ɗaya babu, sai ka wanke yayin da za a yi wankewa. Wanda aka yanke hannunsa, rabin hannunsa, to dan wannan guntun zuwa wuyansa, zuwa wuyan hannun dole ne wanke shi. An yanke hannun daga nan haka rabi, to wajibi ne wanke nan guntun. Ba za a ce to tunda dan guntu ne a wanke har kafaɗansa ba. A an yanke gwiwan hannun amma akwai dan ƙarshen, to iya wannan wajen zai wanke kawai ya ishe shi. Ba za a ce sai ya wanke har kafaɗansa ba saboda wannan hannun da babu. A Allah ba zai tuhume shi akai ba. Ai ba a ce al'umma duka kowa haka yake ba. So shi yana da wani lalura ne ya jawo wannan, ya samu wannan matsala. To shine abin da ake magana akan abin da yake ciki da sauransu. Kamar lokaci ya ba? To ina akwai dan saura abin da ya rage kuma akan hadisin, sai mu haƙura in ya so saboda inda muka je ɗin nan. So duk hadisan ne, hadisin yana da alaka duka dai kawai da abin da yake za mu zo mu karanta abin da yake na gaba, sai mu bari mu tsaya a nan, sai mu zo mu tashi game da abin da ya shafi hali na biyu game da abin da ya shafi alolan. Fa yajibul ghuslu bi surati allati zakaraha wal halu an takuna munqati'an, abin da yake da alaka da shi da sauran, sai mu tsaya a nan mu tashi a nan insha Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah kowa na da buƙatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda ke gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.